Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Nishaɗi, inda a ciki muke karanto muku kayatattun littattafanmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Wace Ce Ita, wanda marubuciya Hauwa M. Jabu ta wallafa. Ni Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa mu kasance da lafiya. A cikin shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Iffatu tana cewa, "Kalli fa, baka taɓa duka na na rama ba." Farhan ya ce, "Au, da ramawa kike yi?" Ta ce, "Tab, wallahi a ƙauyen mu komi girman ƙato idan ya dake mu sai mun rama. Kai har da shugaban 'yan sandan garin mu ya dake mu, muka je gidansa da daddare muka fasa mai mota." Ya fito da ido, "Da gaske kike?" Ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya, sai ta yi mai kyau sosai. "Wallahi da gaske nake yi maka, ki ce min ke 'yar ta'adda ce." A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Albishirinku al'ummar jihar Kano da kewaye, yau ma mun zo muku da daddaɗan labari na kamfanin ASA Investment Nigeria Limited.
Wato katafare kuma shahararre ƙasaitaccen kamfanin nan na ASA Nigeria ke muku barka da gabatowar watan azumin Ramadana mai albarka.
Domin kuwa kamfanin ASA Investment Nigeria Limited ya yi fice wajen kawo muku a baya ta gani ta faɗa ƙirar ƙasashen Egypt da kuma Dubai. Haka kuma maza ba a bar ku a baya ba, domin kuwa kamfanin ASA Investment sun yi fice wajen kawo muku jallabiya ta 'yan birni, 'yan kwalisa kala daban-daban.
Kamfaninmu na ASA Investment Nigeria Limited sun yi ragin farashin kayansu sakamakon gabatowar watan azumin Ramadana mai alfarma, ta yadda kowa zai ci moriyar wannan garaɓasa.
Katafaren kamfaninmu na ASA Investment Nigeria Limited yana nan a lamba 58 saman benen Ashir Plaza, kusa da gidan Mangoro, filin fakin kasuwar Kantin Kwari a jihar Kano.
Za ku iya kiran mu akan wannan lambar waya kamar haka: 07080478023, ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp akan wannan lambar waya kamar haka: 08144985684. Kamfanin ASA Investment Nigeria Limited, muna maraba da kowa da kowa.
Nan ma dariya ta yi, "Ai baka san ni ba ne ba." Ta fara bashi labarin ta'addancin da suke yi a ƙauye, ya jinjina mata sosai kuma ta yi bala'in burge shi dan yana son ya ga mace mai kamar maza. A nan ya gane duk abin da 'yan matansa suke faɗa a kanta gaskiya ne. Abin da ya zo mishi shine ƙona Hafsa da ta yi da ruwan zafi. Ya ce, "Ke da gangan kika zuba wa Hafsa ruwan zafi?" Ta kalle shi ta kanne mai ido. "Ai muguwa ce, kuma ita ma ta fara zuba min ruwa, kana kallo baka ce komai ba. Sannan akan ta kai min mari, ita ma ta yi min ɗaya. Shi yasa duk cikin matanka na fi tsanarta, kuma da gangan na zuba mata ruwa. Ke yanzu da ta ƙone fa?" "A'a, ni me ya dame ni, ba dai na rama ba." Ya kalle ta da kyau, yarinya ce sosai kuma lallai ba ta da wayo ko kaɗan, ga shegen suru. "To yanzu dai ki riƙa aiki da kyau, zan siya miki duk abin da kika ce waccan ƙawar taki tana tafiya da shi ƙauye idan za ta tafi." Ya tashi ya wuce ɗakin ta, ya barta tana ta zuba. A ran shi ya ce lallai da yana kula yarinyar nan da ta ɗebe mishi kewar ƙanwar shi Farhana, dan ya kula akwai ta da shegen surutu ga saurin sabo, sai dai sabon baya hana ta tama mutum rashin kirki, dan ya ji yanda take dambe da ƙawayenta su Dije. Kamar kullum bayan fitar Farhan ta je swimming pool ta yi wanka, da yake shi yake ɗebe mata kewar kogin garin su. Ta yi wankan ta abinta ta ƙare, ta bi ta lambu ta ci abin da za ta ci, ta fito. Doguwar rigar da Farhan ya bata lokacin da bata da lafiya ta saka, sai ta mata kyau sosai. Tana zaune tana wasa da ƙasa, sai ga 'yar bakar yarinya ta zo ta yi kwalliya, bakinta sai ƙyalli yake yi, ta yi kyau tsaf tsaf da ita, da takalminta mai kwas-kwas. Duniya ba abin da yake burge ta irin yadda take ganin ɗan tuntun saman kanta, wato a cuci maza take nufi. Yana burge ta matuƙa, amma bata san yadda za ta yi sa ba. Ta ƙare zamanta ta koma gida, tunaninta yadda za ta yi wannan abu na saman kan 'yar baka. Ta yi tunanin idan ma gashin ne zai yi irin na 'yar baka, tunda gashinta yana da tsawo sosai, tunda ta zo gidan da kitso bata tsefe shi ba. Ta shiga ɗakinta ta zauna ta tsefe kanta, amma sai da ta yi kuka.
Dan zafi kuma gashi ba kibiya, duk ya harhaɗe. Ko gida kullum sai ta yi kuka idan ana mata tsifa. Yau ma sai da ta je ta wanke kan da man da ta ga an yi hoton gashi a jiki, haka datti ya riƙa zuba kamar an kwaɓa ƙasa. Haka ta yi ta zubar da datti har ya yi fes da shi kamar ba na Iffatu ba. Matsalar ɗaya, ba ta da mataji kuma bata san yadda za ta yi irin na 'yar baka ba. Sai ta fito falo tana goge gashin. Farhan ya kalli gashinta a ransa dama ya ce, dama tana da gashi haka? Ya zauna ya ce, dama kina da gashi shine ba gyarawa? Ta ce, wallahi Furhan ka zafi yake min. Ya kalle ta tana ta kici-kici da gashi, ya ce, ya sunana? Ta ce, Furhan mana, haka na ji kowa yana faɗa. Ya kwashe da dariya sai da yayi ƙwalla, wai Furhan. Yayi dariya, ta baki ma san sunan nawa ba kenan lallai, wato kusan shi ma bata iya faɗa ba, an yi ba ƙauyiya a nan. Ya ce, to ba haka bane, Farhan ne. Ta ɗago kai ta ce, Furhan. Ya ce, a'a, Farhan. Ya ce, ki kalli baki na ki ce Farhan. Ta ce Furhan. Ya ce, ki haɗe haƙoranki a kan leɓenki sai ki ɗora ki ce Farhan. Ta ce Farhan. Ta faɗa daidai. Ta ce, ɗan gayu ko sunanka sai ka koya. Ta bashi dariya, wai ɗan gayu. Ta ce, to yanzu gaya min yadda ake wannan abun na saman kai yayi sama sosai. Ya ce, ni ban iya ba fa, ban san mene kike nufi ba. La ilaha illallah. Ta ko saki gashin ta toshe baki, lallai babba da ƙarya, wallahi ko wasu a matanka kamin ka sake su na gansu da shi, ka ce baka san shi ba. Yayi dariya, lallai yarinyar nan ni nake ƙarya, wai ma waye ya gaya miki mata na ne? Ta zabura ta kama gashinta, ita burinta a mata irin na yar baka ta hanya. Ta ce, to meye naka? Abokanai na ne fa, ko ban faɗa miki ina da abokai mata ba? Ta saki gashin kanta ta ƙara rufe baki da hannu. Shine kake taɓa su? Ta taɓe baki. Mu dai garinmu duk namijin da ya taɓa mace hannu ɗan iska ne, ko wasa ba ma yi da maza, duk iskanci ne a garinmu. Kaga da garinmu kake da na ce maka ɗan iska. Ke ni ne ɗan iska? Ta zaro ido, ni ban faɗa ba, na ce da a garinmu kake. A ran shi ya ce, ko a ina ne wannan iskanci ne? Ya ce, to a birni wayewa ce. Ya fuske ya miƙe zai fita. Baka gaya min yadda ake yi ba. Sai na dawo zan ku gaya miki. A hanyar shi ta dawowa yayi karo da wata taya a cuci maza, sai ya tuna da alƙawarin da ya yi mata. Ya siyo mata riban manya da mataji da man kai ya kawo mata. Tana ta jin daɗi za ta yi irin na 'yar baka. Ba a nan gizo yake sakar ba, iya sakawa ma ta kasa. Ta fara haɗa shi da Allah ya koya mata, shi bai iya ba, yayyayi yana ta mamaki yadda take mai kamar wani sa'anta. Ya ga dai da gaske take, wa ta manta wace ce ita. Yayi tsaki, ke kada ki dame ni kin ji, na siyo miki kuma ni zan sa miki. Duk 'yan matan shi ba su da gashi irin nata, duk ƙari suke yi. Ya zauna ya ci gaba da kallon bal ɗin shi. Dama Ifata akwai naci akan idan tana son abu. Ta zo ta zauna tana haɗa shi da Allah, tana mai shagwaba, abin ya burge shi. Yayi tsaki a ran shi ya ce, yarinyar nan ta fara raina ni. Ta kuma miƙo mai gashin ta zauna, ya rasa yanda zai yi. To ki je mana, to ki taje mana. Ta fara tajewa tana kwalla da duk ya sarƙe, tana yi tana shafa mai mai har ya taji yayi kyau, gashin yayi kal abinka da gashin Fulani sai wanda ya karɓi gashin ya kasa tattara, ya ce ta tattara da kanta. Ya nuna mata yanda za ta tattara. To ai ke ba sai kin saka irin nasu ba, tun da gashi gashin ki yana da tsayi sosai. Allah ko eh mana. Haka ya taimaka mata ta yi fakin ɗinsa kuma ya yi irin yadda take so sosai. Yanzu ka san me nake so? Ya ce a'a. Akwai wasu kaya da ake sayarwa, sai a yi irin wannan abin sai a yi kyau a zama yan gayu. Idan zan tafi gida zaka siya min? Na ma taɓa ganin abokiyarka da irin su. Ke ni ban gane su ba, kuma ki sani duk suna cikin kayan sallar. Eh, na yadda, amma tana amsawa tana zakwaɗi. Bayan ya dawo, ita a tunaninta yau zai saya mata kayan, ta ga wayan hannunsa ba komai. La Farhan, yaushe zaka siyo min kayan gayun ne irin na abokiyarka? Ya harare ta, baki da kunya ko kina kiran sunana ko ban girme ki ba? Ya haƙuri, me zan ce maka to? Ta faɗa irin ta matsi ta ji zancen gayun nata. Look, ki bari zan siya miki kawai kamin ki tafi gida. Yayi niyyar ya je da ita a auna ta gun mai ɗinki, amma yana tsoron ta kwafsa mai wannan hargitsatsiyar, watakila ta je ta nemo magana. To kawai ta ce mai, amma ranta bai yi daɗi ba. Ta wuce ɗaki ta zauna ta fara tunanin ya za a yi ta zama 'yar gayu irin na 'yar baka. Iffatu yanzu ba ta da buri irin ta ga ta zama 'yar gayu. Ni ko ina son ganin Iffatu da gayu. A ranta ta ce, gayu fa dole sai da wanka. Tab, yanzu kullum sai ta yi wanka kenan, idan ba wanka ba gayu. Ta tashi ranar farko da ta ji ta yi wanka don ra'ayin kanta, ta yi wanka da ruwan zafi, ta wanke dattin kafafuwanta sosai, saboda ba ta yawo da takalmi, ko lambu haka take tafiya ba takalmi, tana wankewa.
Tana tunani da ƙafafun Hafsa lokacin da take mata tausa sumul sumul kamar 'yan gayu. Ta wanke iyayen da za ta iya, ta fito ta saka 'yan tsummokaranta, ta yi bacci. A nan ta yi mafarki ta zama 'yar gayu. Ta ƙara yin mafarki ta yi ƙawance da 'yar baƙa. Ta farka ta fito falo cin abinci, bata daɗe ba sai gashi ya kawo mata kaya irin na English West ne. Ya nuna mata, "Wannan kayan ne kike nufi? Saura na kai ki ɗinki, duk na sallama ne." Amma ta kalle shi ta ce, "Idan mace ta saka wando a ƙauyen su 'yar iska ce ko? Ba zan saka ba." Yayi dariya, wato ƙauye bala'i ne. Ya ce, "Ki ƙara saka wannan a gida, idan zaki tafi sai ki saka wa'yancan, ba na 'yan iska." "Okay, bari in saka ka gani." Ya ce, "Ki shiga ɗaki ki saka." Aiko ta tafi ɗaki da gudu ta saka wandon, ta fito da ita ta ce, "Ka gani?" Ya ce, "Eh, kayan sun yi kyau sosai." Ta fara dariya, "Na fara zama 'yar gayu ko?" Farhan ya kalle ta, tashin hankali, ashe bebin nan ta haɗu, a ransa ya faɗa, duk da cewa ba daidai ta saka kayan ba, amma sun mata kyau sosai. "Kalli, na yi kyau sosai ko? Kin ganki kuwa?" Ta ce, "Kamar ba 'yar aiki ba ko?" Ya ce, "Sosai ma kuwa." Tana dariya ta juyo gashinta da yake ta cire ribon ɗin garin saka tufa, wai dole sai ya yi mata yanda ake yi. Ya ce, "No, ki bari in miki hoton tarihi kuma na tura wa Umma ta ga yarinyar ta ta fara zama 'yar gayu." Nan yasa ta yi wannan, ta yi wannan. Idan ta yi wannan style sai ya kai zauna. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin. Ma haɗu a shiri na gaba.